بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jiya mun yi posting na nasihar mu ga 'yan uwa musulmi waɗanda suke 'yan Najeriya cewa su ci gaba da addu'a, su kaucewa kuma duk wata tashin tashina da tashin hankali akan wannan matsala ta zanga-zanga da wasu ke ƙoƙarin tayar da ita. To dai har yanzu muna nan akan bakar mu dangane da wannan, tare da cewa mun ga wasu suna ta maganganu marasa daɗi kan cewa a'a, mu malamai ba mu ce kaza ba, ba mu ce kaza ba. Allahu a'lam, Allah dai ya sani, kuma waɗanda suke bibiyar mu adalai na haƙiƙa sun san iya ƙoƙarin da muke yi na ƙoƙarin ganin cewa waɗannan bayan Allah shugabanninmu sun gyara abubuwan da suke damun mu a wannan ƙasa. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya sani, kuma shi muke fata yarda da mu, ya ba mu ladan abin da muke yi. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi na waɗannan fitintunu a wannan ƙasa da kuma ainihin wato wannan matsala. Su kuma shugabanninmu, Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da su, musamman shi shugaban ƙasa, yayin da aka ƙone wasu bayin Allah kusan mutum 40 da wani abu, sannan maimakon ka tafi ta'aziyya da kuma jajanta waɗannan bayin Allah, sai aka ganka ka je ka ƙaddamar da littafin tarihin wani mai suna Something Akande. To wannan da yana daga cikin abin da ya sa da yawa daga cikin mutane ba sa fahimtar abin da ake a wannan ƙasa. Muna fata Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana sauƙi. Amma abin da zan rufe da shi, ina so mu sani, Imam al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, yana cewa al-fitnatu idza aqbalat arafaha kullu alimin wa idza adbarat arafaha kullu jahilin. Wato ita fitina idan ta taso, malamai da masu da'awa masu tsoron Allah suna iya gano ta su hango cewa ga ta nan fa ta taso, amma su jahilai ba sa gane ta kwata-kwata, sai bayan ta zo ta yi ɓarnar da za ta yi ta wuce, sannan sai su gane ashe wannan abin fitina ce, an gaya musu ba su ji ba, yanzu kuma ga abin ya tabbata yadda suke ganin sa. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Naku Adam Muhammad Albani daga nan Makkatul Mukarrama, zadaha Allahu tashrifan wa takriman wa ta'ziman, wa insha Allah ta'ala. Jazakumullahu khairan, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dai su ba ko akwai kibiya, akwai gwafa bindu, ko ba haka ba? To mu komi aka nufi mu samu bindigogi mu tana da mu aje, ba wai don mu kashe kowa ba, a'a, don mu kashe wanda ya zo ya kashe mu. Ina kun fahimta? Don mu mai da martani ga wanda ya zo ya yi ya wulaƙanta mu. Wannan shi abin da hadisi yake bayyanawa kenan. Mallakar kayan kare kai wannan ya halitta, ba wai ka mallaki kayan kare kai ba don kawa wani ta'addanci. Ka zo kawai ku samu matsala da wani abokinka ko makwabcinka, ka ɗauko wai bindiga ka halbe shi, ba shi aka nufi ba. A kattan bansan can da a cikin daji matsorata kidnappers, in suka ce sun tsalko gidanka suna son sai da kai, ka ɗauko musu ita kawai ka yana ta sama, da sun ji ƙarata za su lema da gudu, ko ba haka ba? Shi ake nufi. In wani ya zo ya ce yana buƙatar rayuwar nan taka, kai kuma ka yi ƙoƙarin sarwantar da tashi in bai gudu ba. Ina fata kun fahimta jama'a. Don haka wallahi wajibi ne yanzu musulman Najeriya, musamman arewa, wai su kwanta kawai suna kwana suna ganin cewa shugabanni su kare su, wallahi wannan lokacin ya riga ya wuce. An kashe muna malamai, ba a ɗauki wani action ba, a ɗauki wani action ba. Da aka kashe Malam Jafar, an yi wani abu? Aka kashe Malam Albani Zaria, an yi wani abu? Aka kashe Malam Umar Dan Mai shi, an yi wani abu? Ba a yi wani abu, ba wani abu wanda za a yi. Iyaka kawai malamai su hau mimbari su yi maganganun su ɗai, shikenan, amma babu wani mataki wanda za a ɗauka. To me yasa wai in shugabanni ba za su iya kare mana rayuka ba, kuma alhalin addini ya halatta mana mu tanadi abin da za mu kare rayuka mu, mista ba za mu tanada ba? Ya halatta mu tanada. Shi sa mu kullum muke roƙon Allah subhanahu wataala shi wadata mu, shi ba mu abin da za mu sayan bindigogi mu aje cikin gidajenmu. Saboda duk yadda kake ganin ka dan rake yake ba kowa ba, kana da maki wanda ya hason gawa ka da kai, ko ba haka ba? To a ce kai ma ka mallaki bindiga, duk wani wanda ya taso ya ɗauki rayuwarka, kai ka gama da shi kafin ya gama da kai. Annabi ya ce in ka kashe shi ya mutu mushe dan wuta, in ya kashe ka kai kayi shahada. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine zan karawa akan maganganun Malam Abubakar Malami hafizahullahu ta'ala.
To darasin da zan tattaunawa a cikin wannan
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, 'yan uwa masu sauraron mu da kuma kallon mu akan wannan page namu mai albarka na Adam Muhammad Albani Gombe, muna muku barka da yammacin yau. A yanzu dai da nake magana mun idar da sallar magariba kenan a nan masallacin Makkatul Mukarrama, zada Allahu takriman wa tashrifan wa ta'zima. Mun ga cewa ya kamata mu amfani da wannan dama domin mu tunatar da 'yan uwanmu akan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa ta mai albarka ta Najeriya, musamman matsaloli da al'umma suke ciki da kuma halin tsaro da yake ƙara taɓarɓarewa, yake ƙara rikirkicewa a wannan ƙasa, tare kuma da abin da al'umma suke ta yunƙurin ƙoƙarin yi, wasu ma har sun fara a wasu jihohi da wasu gurare na ƙoƙarin assasa zanga-zanga ta lumana domin bayyana wa shugabanni damuwa da baƙin cikin abin da suke ciki. A ko kaɗan mu a matsayinmu na ahlus sunna ko masu da'awa ba mu yarda ba kuma mu gamsu ba, malamanmu ba su karantar da mu yin zanga-zanga ba, domin tana daga cikin tawaye wa shugabanni, kuma wannan babbar matsala ce wanda take iya haifar da matsala da tashin hankalin da zai fi abin da ake ciki a halin yanzu. Ko shakka babu, na tabbata duk mai bibiyar abubuwan da suke faruwa a duniya ya ga yadda ƙasar Libya ta ƙare, ya ga yadda ƙasar Iraki ta ƙare, ya ga a yanzu kwanan nan abubuwan da ƙasar Sudan take ciki, wanda waɗannan abubuwa ne wanda zanga-zanga ta haifar da su kuma ta jawo musu matsalolin da suka fi wanda suka baro a cikinsa. Wallahi ko misƙala zarratin ba ma goyon bayan irin barna da irin kashe-kashe da irin talauci da baƙin ciki da damuwar da al'umma suke ciki a wannan ƙasa mai albarka. Amma a lokaci guda kuma ba ma goyon bayan a fito a yi wa shugabanni tawaye, domin wannan yana daga cikin babbar masifar da za ta fi wacce ake cikinta ko kuma wacce aka baro cikinta. Mu sani Allah subhanahu wata'ala ya goranta wa Qurayshawa kuma akan haɗin kai da zaman lafiya. Allah ya ce li ilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ce saboda sabon Qurayshawa, sabon su na tafiyar maraice da kuma bazara, Allah ya ce wallahi su bauta wa ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro. Kaga wannan ya nuna ashe aminci ba ƙaramin alheri ba ne, zaman lafiya ba ƙaramin alheri ba ne ga al'umma, ta yadda hatta Allah yana goranta wa Qurayshawa cewa ya musu ni'ima ta zaman lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana hatta a aljanna ni'imar zaman lafiya alheri ne ga musulmi a ce ya zauna lafiya a cikin aljanna. Allah ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin, sai ce ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suke da imani ko ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, malaman tafsiri suka ce a zulmu a nan ana nufin ashirk, ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, sai Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, waɗannan suna da al'amnu, wato zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin aljanna fa. Amma Allah yake bayyana ni'imar zaman lafiya, ula'ika lahumul amnu, sai ce wahum muhtaduna, kuma su shiryayyu ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ya ku ƴan uwana ƴan Najeriya, ya ku ƴan uwana musulmi, ya ku ƴan uwana ahlus sunna, mu sani wallahi wallahi ba ma goyon bayan duk wani barna da kuma ta'addanci da abin da shugabanni suke wanda ba shi da kyau. Amma a lokaci guda kuma muna so mu san cewa wallahi yin wannan zanga-zanga tana iya jefa mu cikin abin da ya fi abin da muke cikin muni. Yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu tiya wannan ƙasa addu'a, musamman mu da Allah ya azurta mu da shigowa nan. Wallahi idan zan yi addu'a guda 10, to kusan guda 5 gaba ɗaya ƙasa ta nake yi wa, saboda na tabbata cewa idan ta samu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali, to babu abin da ya kai ta alheri. In kuwa ta rikice ta ainihin wato ruɗe, to hatta ni da kai da kuma duk wanda yake rayuwa a ƙasar, to yana cikin wata fitinar da Allah ne kaɗan ya san ainihin wato adadinta. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu dage da addu'o'i, mu ja hankalin junanmu, mu kuma kauce wa duk wani abu. Yanzu ka dubi abin da ya shafi zanga-zanga ta EndSARS. Zanga-zangar EndSARS babu wanda ya yi tsammanin fitinar za ta kai wannan mataki. An fara ta kamar wasa, ana ta hana mutane, ana ta yi musu nasiha su tsoron Allah, amma daga ƙarshe me ya faru? Na rantse da Allah, asarar da aka samu a zanga-zangar EndSARS wallahi tallahi ta fi muni sama da ribar da aka samu. Kai ni idan ka bar ni ma ka tambaye ni menene fa'ida, menene riba, menene alherin zanga-zangar EndSARS, wallahi zan ce maka babu ita kwata-kwata, babu alheri. Akwai 'yan arewar mu da aka ƙone musu motocinsu, akwai waɗanda motocinsu an ƙone su da ainihin wato kayan abinci a ciki, akwai waɗanda an Babbaka jama'a su, an ƙone su, akwai wanda an kashe su, akwai wanda har yau sun karye kenan, tattalin arzikin su ya ruguje, babu su babu dawowa har abadan abidina. In na tambaye ka ko ka tambaye ni ko muka tambayi junanmu, meye alherin wannan, wacce amsa za mu bayar? Shugabannin idan gyarawa ake so su yi, wannan bai sa suka gyara ba. In so ake matsalar Najeriya ta zama ta kare a dalilin haka, ba ta kare ba. So kaga daga ƙarshe waɗanda aka yi domin su ba ta yi musu wani amfani ba. Don haka mu abin da muke kira wa'azi da karantarwa da jan hankalin mutane da shiga gidajen rediyo ana bayanai don shugabannin su fahimta, tare da ƙoƙarin kiran mutane a zauna lafiya, shine babban abin da ya fi mana alkhairi sama da duk wani abu da za mu yi. Muna addu'a kuma muna ƙara jaddada addu'a, Allah ya yi mana waɗannan masifu da suke faruwa a wannan ƙasa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarfin su. Da muna nan kun sani da hutuba za mu gabatar domin karantar da jama'a, amma Allah ya kaddara mun yi tafiya wacce take mai albarka, da haka muke amfani da wannan dama wajen isar muku da saƙon Allah, da fatan za ku yi amfani da wannan a matsayin nasiha gare ni, gare ka, gare mu gabaki ɗaya, saboda mu samu sauƙin waɗannan matsaloli da waɗannan fitintunu. Sannan kuma alhamdulillahi rabbil alamin, tare da ni akwai Dr. Sani Yakubu, wanda abin nan malami ne a makarantar abin nan Federal College of Education na nan FCE, kuma ya samu shigowa shi ma wannan ƙasa domin gabatar da ibada. Sai na ga cewa yana da kyau, tun da shi ma ɗan gwagwarmaya ne, mutum ne mai son a zauna lafiya, a samu gyara a cikin al'umma, kamar yadda kowa yake jin sa a gidajen rediyo da kuma kafafen yada bayanai da sauransu, da turanci da Hausa duka yana ƙoƙari. Sai na ga cewa bai dace ni in sauka ba bai ce komai ba, muna tare da shi a nan cikin Ka'aba. Da haka dokta, insha Allah ta'ala, fa ya tafaddali Sheikh, insha Allah ta'ala, ko da kalmomi guda biyu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kusan malam ya faɗi duk abin da ya kamata a faɗi, sai dai ni ina so in yi ƙari ne da tuna mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya, wanda ya ja hankalinmu akan yau shugabanni biyayya ko da ko zaluntar mu suke yi. Idan mu muka sauke haƙoƙi da ke kansu, to in ma ba su sauke nasu da ke kanmu ba, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umurni da mu haƙura, mu daure, mu jure, mu jajirce, mu jira in Allah Ubangiji ya kai mu ranar gobe kiyama, shi Ubangiji zai karɓa mana namu haƙƙi a wajensu. Da wannan nake ƙari akan cewa mu zauna lafiya, mu zauna lafiya, mu zauna lafiya, kamar yadda Bahaushe ke cewa ya fi zama ɗan sarki. Bayan haka zan so kuma in ɗan ƙara mana da mu sake waiwaye a baya abin da ya faru a 'yan SARS ɗin nan. Mun san su waye jagororin, mun san su waye shugabannin, amma an gansu a filin da ake irin wa'annan tarurruka ɗin. Yanzu wa'anda suka fito kafofin watsa labarai, musamman social media, suke ta gayyatan matasa da su fito a wannan zanga-zanga a garuruwa kamar guda takwas duka na arewacin Najeriya. Shin wa'annan mutane sukan fito a yi zanga-zangar da su, koko dai saƙonni suke turawa? Sannan kuma abu na gaba da ya kamata mu tambayi kanmu shine, ina ake samun dukiyoyi na ɗaukan nauyi na irin wannan gudanar da zanga-zanga ɗin? Shin daga cikin dukiyoyi da ake da su a Najeriya ne, ko kuma wasu ne suke ebo wa'annan dukiyoyi daga ƙasashen waje suke kawowa? Idan muka samar da amsoshi na cewa ana ƙoƙarin wargaza ƙasar ne domin ganin irin ɗauko turba ta ci gaba da aka ɗora tun a baya, ƙoƙarin gudanar da bunƙasa tattalin arziki da ake yi, to ya kamata mu yi wa kanmu karatun na nutsu, mu yi watsi da irin wannan al'amura na yi wa shugabanni tawaye, musamman fitowa a ce za a yi zanga-zanga, domin ba alkhairi yake haifarwa ba. Sannan ko matasan mu ku faɗaka, kullum mukan faɗi, idan al'amari irin wannan ya taso, in ba ku fahimci me a cikinsa ba, ku yi tambaya a gaɓoɓin da ya dace, ku samu amsoshi masu gamsassu, domin shi zai samu ku nutsuwa a cikin kwakwalenku, ya zamana kuma an daina haifar da fitintunu wanda ba su da tushe balle makama. Najeriya ƙasa ce mai albarka, wanda da ni da kai idan muka haɗu, zaɓe ya gabato, za mu iya zaɓen shugabanni wanda za su iya daidaita al'amura. So ba daidai ne mu fito mu yi fitina ba, ba daidai ne mu yi zanga-zanga ba. Kowa ya zauna lafiya, mu ci gaba da yi wa ƙasa addu'a, mu ci gaba da yi wa shugabannin nan addu'a. Allah Ubangiji ya karɓa mana, ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Masha Allah, Dr. Muhammad Sani Yakubu, Allah ya saka da alkhairi. A taƙaice wannan kamar yadda na faɗa gajeruwar tunatarwa ce gare mu da kuma gare ku al'ummar ƙasata. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya ɗorarre. Makiran mutane daga cikin gida Najeriya da wanda suke waje, wanda su suke cinna wannan fitinar, suke cinna wutar wannan fitinar, Allah ya gaggauta kama su idan masu yiwuwa ba ne, kuma cikin kudurar Allah da iradarsa muna addu'a Allah ya shirye su ya dawo da su kan hanya. In ko ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka san inda suke, ka san me suke kullawa.
Ka san irin mitin mitin da suke wajen cinna ƙasata a cikin fitina. Allah madaukakin sarki, ka mai da fitinar su a kayan su, ka zaunar da mu lafiya, ka ganar da shugabanninmu, ka dawo da su kan hanya, ka sa su kyautata mana, su mana adalci a cikin duk abin da suka shirya za su yi mana na ci gaba a cikin wannan ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Adam Muhammad Albani da kuma Dr. Sani Yakubu daga nan Makkatul Mukarrama, zada Allahu tashrifan wa takriman wa takrima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.